Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da Madalla TV. Muna fata idan baka mana subscribing ba, akwai alamar jan rubutu a ƙasan wannan bidiyo, sai ka danna shi, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai baka samun damar sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci a duk lokacin da muka sake su. Na gode. Insha Allah wannan bidiyo namu na yau zai nuna muku yanda mutum zai canza network ɗinsa na MTN ya koma network na Orange a ƙasar Nijar domin ya kira ko a kira shi a wannan ƙasa. Ku biyo ni. Kamar yadda kuke gani shine akan wannan screen namu, kun ga alamar layi nan guda biyu. Ɗaya ga network ɗinsa nan, kun gansa a soke, SIM 1 kenan. SIM 2 kuma gashi network ɗinsa yana nan. Saboda haka yanzu za mu lalubo network ɗin na SIM 1. Wannan SIM 1 ɗin MTN network ɗinmu ne, saboda babu shi a can ko kuma service ɗin ya ɗauke, shi yasa yanzu za mu yi ƙoƙari ya za a yi mu jona network ɗin ya hau kan network na Orange domin mu yi amfani da layinmu wajen kira ko a kira mu. Ku biyo ni. Da farko za mu shiga setting. Muna shiga setting kamar nan farko, in muka danna setting to zai kai mu feji na gaba, shine wannan. In ya kai mu wannan fejin, sai mu duba cellular networks, sai mu shige shi. Muna shiga shi ma zai kai mu feji na gaba, shine wannan. Ga data roaming. Data roaming ɗin sai mu kunna ta kamar yadda kuka ganta, ga ta a kunne, to sai mu kunna ta. Daga nan sai mu shiga wannan na ƙarshen nan, network operators. Muna shiga shi zai kai mu feji na gaba, gashi nan available networks. In ya kawo ka wannan fejin zai nuna maka no available network, sai ka danna wannan OK ɗin. Kana danna ta zai kai ka feji na gaba, gashi nan. Sai ka zaɓi ga networks na wanda suke available already, sai ka zaɓi wannan Orange network ɗin. Da ka danna shi shikenan zai yi searching, zai nuna maka "Cannot connect to this network right now, try again later." Ma'ana a yanzu ba zai iya connecting ba, a ƙara jarraba. Zai ɗauke ka tsawon lokaci, zai iya ɗaukar ka minti 1 ko minti 2 ko sama da haka, ya danganta da yanayin network a wannan lokacin. Saboda haka in ka ci gaba da jarrabawa akan wannan Orange network ɗin, da ya hau shikenan za ka iya kira ko a kira ka da layinka. Misali, a feji na gaba za ka ga shi ya rubuta "Registered on network", ma'ana ya register akan wannan network ɗin. Saboda haka yanzu kun ga gashi SIM 1 ɗina ya nuna alamar R, ma'ana Orange network, network ɗin Orange ya hau. Saboda haka yanzu da wannan layin zan iya kira ko a kira ni a Nijar ba tare da matsala ba. Sai dai kar ku manta, in mutum ya tashi kira a Nijar sai ya saka, musamman in zai kira Najeriya ko kuma kowace ƙasa, sai ya saka code ɗin ƙasarsa na farko kafin ya saka ragowar lambobi. Misali, Najeriya muna da +234, sai ka saka +234 kafin sai ka cire ziron farko. Misali 080 ne layin, sai ka cire ziron farko, +234, sai ka sa H0, sai ka saka ragowar layukan, ragowar lambobin. Shikenan za ka kira ko a kira ka lafiya lau. Muna fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Idan baka mana subscribe a tun farko ba, to muna fata za ka danna jan rubutu a ƙasan wannan bidiyo da aka rubuta subscribe. Don hakan shi ne zai kasance ya baka damar samun sabbin bidiyoyin a kan lokaci a duk lokacin da muka sake su. Na gode.